نستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 17 ga watan Sha'aban, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 5 watan 2 shekara ta 2026. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu a wannan littafi Al-Musnad Sahih na al-Imam Muslim bin al-Hajjaj bin Muslim Al-Qushairi An-Naisaburi rahimahullah, wanda karatunmu da ya gabata mun tsaya ne ƙarshen babi na 59, wanda yau za mu tashi babi na 60 a cikin Kitabul Iman, wanda shine littafi na farko da Imam Muslim ya buɗe a wannan a littafinsa na Aljami', wanda kamar yadda mun yi bayani a baya cewa littafi ne Imam Muslim da ire-irensa kutubu sitta ana ce musu kutubul jawami. Wato kutubul jawami ana nufin littafai ne wanda suka tara littafai a ciki. Shi kansa za a ce masa littafin Sahih Muslim, a cikinsa kuma akwai kitabul sala, akwai kitabul iman, akwai kitabul wudu, akwai kitabu kaza, kutub ne da yawa a ciki. Shi yasa za a samu wani malami ya yi sharhin wani littafi daga cikin littafan. Yanzu misali kamar Sahih Bukhari, akwai wanda suka yi sharhin iya kitabut tauhid na cikin Sahih Bukhari, akwai wanda suka yi sharhin iya kitabu al-ahkam na misali cikin Sahih Bukhari. To kai ma yau kana iya zuwa ka ɗauki wani littafi a cikin Sahih Bukhari ka ce bari ka masa sharhi ma littafin. Kenan ba littafin gabaki ɗayansa ba, ka ɗauki wani juz'i na littafin. Shi yasa yawanci waɗanda za su yi wayannan shuruhat ɗin suna duba juz'i wanda yake mafi girma a cikin littafin. Yanzu misali kaman sahih na Imam Bukhari, sharhi na Kitabut Tauhid, wanda Kitabut Tauhid shine kusan littafi da Imam Bukhari ya kawo shi a ƙarshe ƙarshen littafinsa, wanda kusan littafi ne wanda ya buɗe shi da aƙida kuma ya rufe shi da aƙida. Duk da cewa wasu abu ne wanda yake wani ba dole iya fahimtan haka ba, domin wani zai yi cewa ya littafi na farko a cikin Sahih Bukhari Bad'ul Wahyi ne, kitabu Bad'il Wahyi, lokacin da aka fara wahayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wahayi da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alqur'ani ne. Kuma abin da yake na farko wanda ya zama wajibi a kanka daga lokacin da ka je, me ya zama wajibi a kan mutum shine yi imani da shi. Sai ya zama munasabar littafin, wato buɗe shi kitabu Bad'il Wahyi da shi, shine kaman shi ma fara da'awarsa, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya fara da'awa da waɗannan ya fara, lokacin da aka fara masa wahayi a lokacin ya fara da'awa. Kenan shi ma sai ya zama littafinsa ya buɗe shi da wannan babin mai mahimmanci, bayan nan kuma ya buɗe shi da hadisi mafi mahimmanci, shine hadisi ne na mal'amalu bin niyyat. Domin wannan hadisin hadisi ne da yake raddi ma 'yan bid'a, musamman Mu'tazila, wayanda suke raddin akhbarul ahad, wanda ba su yarda da labari na ɗaiɗaikun mutane ba. Imam al-Bukhari ya buɗe littafin da wannan hadisin domin raddi ma ire-iren irin waɗannan masu wannan fahimta ɗin. Shi yasa littafan magabata in ka zurfafa tunani a ciki, za ka samu littafin hadisi ne amma kuma na tauhidi ne, littafin aƙida ne. Shi yasa mahimmancin da suka bayar a duk cikin kutub ɗinsu shine tauhidi. Ko da za ga ya kawo kitabu kaza, babu ma ja fi kaza, alakan alola ne ma, amma kuma in ka bibiyi asalin manufarsa za ka samu raddi yake ma wasu.
Shi yasa Imam Bukhari musamman ma shi yana yawan wannan a cikin littafinsa. Amma dole mutum sai ya zama mutayaqqiz sosai kafin ya fahimci ire-iren irin wa'annan, domin wani lokaci bai cika sarraha suna ba, yana raddi ma wasu firak, amma idan ka zurfafa tunani za ka gano cewa raddi yake ma 'yan bid'a a cikin littafin. To a wannan babin Imam An-Nawawi rahimahullah ya yi tabwib, yake cewa babu wa'idi man iqtaba haqqa muslimin bi yaminin fajiratin bin nar. Wannan babi zai yi bayani ne akan wa'idi da ya zo, wato alkawari na azaba da ya zo akan duk wanda ya ƙwaci haƙƙi na waninsa, ya zalunce shi ta hanyar mallaka ma kansa abin da ba nashi ba, sawa'an dukiya ne ko kuma ƙasa ne ko wani haƙƙi wanda yake ba nashi ba, ya yi ƙoƙarin mallakawa ma kansa, ya zalunci ɗan uwansa wajen da'awan cewa wannan abin nashi ne, bayan kuma shi ma ya san cewa ba nashi ba ne, amma saboda ya zalunce shi ya yi ƙoƙarin mallaka ma kansa wannan abin. To ya sani cewa akwai wa'idi da ya zo a kansa, wanda aka ce wa'idi shine alƙawari na azaba. Akwai alwa'ad. Alwa'ad shine alƙawari da Allah subhanahu wata'ala ya mabayinsa na alkhairi. Alwa'id shine abin da yake na azaba. Shi yasa yana daga cikin usul na Mu'tazila wanda mun karanta a baya, alwa'ad wal wa'id. Alwa'adu wal wa'id, wanda su a nan suna wajabta ma Allah ne yin rahama ma duk wanda ya masa da'a, yayin da kuma suke wajabta ma Allah subhanahu wata'ala azabtar da duk wanda ya saba masa, wanda a duka fuskoki guda biyun duka sun yi kuskure. Wajabta ma Allah subhanahu wata'ala cewa wajibi ne ya shigar da wanda ya masa da'a aljanna, kuma ku ce wajibi ne ya azabtar da wanda ya saba masa, domin Allah subhanahu wata'ala hankali baya wajabta masa abu. Kuma ɗan adam ai ɗa'an da yake ma Allah subhanahu wataala, ɗa'an ya kai ya samu aljanna da har za ka wajabta ma Allah cewa sai ya sa shi aljanna? Aikinsa bai kai ya samar masa da aljanna ba, illa dai ya kasance sababi da zai sa ya samu rahaman Allah. Amma babu wanda aikinsa ya kai ya ba da aikin a bashi aljanna, babu shi. Ha kuma a babi na wa'idi, Allah subhanahu wata'ala shi mai rahama ne ga bayinsa, rahamarsa ta rinjayi fushinsa. Yana fushi da bayinsa waɗanda suke saba masa a lokaci guda, kuma yana rahama ma wanda suke masa biyayya. Allah subhanahu wata'ala yake cewa nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim. Shi yasa dole bawa ya kasance tsakanin alkhawfu war raja, yana ƙaunar rahaman Allah kuma yana tsoron azaban Allah subhanahu wata'ala. To saboda haka wannan babi babi ne mai girman gaske, ka mallaka ma kanka haƙƙin wani wanda ba naka ba, wanda kuma ka sani cewa ƙarya ne. Bayan nan abu wanda yake mafi muni shine biyaminin fajira, rantse-rantse wanda yake na fajirci, na ƙarya, mutum ya zo ya ringa rantsewa da Allah. Wannan shine mafi munin abin, ka rantse da Allah cewa abu naka ne bayan kuma ba naka ba ne. Domin na farko kana wasa da Allah, baka san Allah ba, har za ka yi rantsuwa da Allah, wato Allah shine shaidanka akan ƙarya. Ka ɗauki Allah subhanahu wataala hanya ne da za ka ringa amfani da sunansa kana mallaka ma kanka wasu abubuwan da suke ba haƙƙinka ba. Kenan wannan akwai walaƙanta Allah a ciki. Ka walaƙanta sunan Allah subhanahu wataala, wanda sunayensa bauta masa ake yi da sunayen shi. Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Allah subhanahu wataala yake cewa yana da sunaye, kyawawan sunaye wanda suka kai makura wajen kyau, saboda haka ku kiraye shi, ku bauta masa. Da ya ce fad'uhu biha, yana nufin a bauta masa, domin addu'a'u huwal ibada, addu'a ibada ce.
Shi yasa ayoyi na Alƙur'ani Allah subhanahu wataala ya yi muƙabalan addu'a da al'ibada. Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah yake ba mu labari, yake cewa: "Wa a'tazilukum wa ma tad'una min dunillahi wa ad'u rabbi asa alla akuna bi du'a'i rabbi shaqiya." Allah ya ce falamma a'tazalahum, ya ce wa ma ya'buduna. Kenan sai muƙabalan a can abin da ya ce wa a'tazilukum wa ma tad'una, kenan abin da suke na addu'an ibada ce. To shi yasa Allah subhanahu wataala sunayensa bauta masa ake yi da su. Mutum ya yi tawassuli da sunayen Allah, amma ka riƙi sunan Allah abin da za ka ringa halatta ma kanka abin da ba naka ba, ko kana mallaka ma wasu abin da yake ba nasu ba, to tabbas wannan ya kira ma kansa ruwan da zai dafa kansa, ya kira ma kansa azaba shi da kanshi, domin ba ƙaramin wa'idi ne ya zo a kan ire-iren irin wa'annan ba. Ga azaba da zai fuskanta ranar tashin kiyama na isgili da ya da sunan Allah subhanahu wata'ala. Bayan nan kuma ire-iren su yawanci ba su gamawa da duniya lafiya. So da yawa shi da kanshi tun a duniyan abin da ya yin ai ba zai samu nutsuwa ba ai. Allah zai nuna masa tun a nan gidan duniya. Mutane nawa suka yi izgili da sunan Allah, amma ƙarshen su ga yadda ta kasance. Yanzu ina irin su mai guduma ne ko waye ne wanda ya ta izgili ma Allah, ya ɗauki Alƙur'ani yana rantsewa da Alƙur'ani, yana yayi ƙare da yi wa mutane, ya ce ya rantse da alƙur'an nan Alƙur'ani, in abin da yake faɗa ba haka ba ne, Allah ya yi menene dugu-dugu da shi ko me, duk gashi kuma Allah ya yi ɗin. Ƙarshe haka namansa aka zo ana ɗayewa a jikin mota, ya yi hatsari. Hakan nan ba na manta wata rana ina Uganda, wani ya kira ni yake cewa ko wani ne da aka nemi ya je kotu ya rantsuwa da Alƙur'ani akan wani haƙƙi na wasu cewa nashi ne, kuma ya je yayin. Da yayin sai al'amura suka taɓarɓare masa, duk suka rikice, komai yana zuwa masa ba daidai ba. Wai yana son ya tuba, wai ya zai yi? Shi da kanshi abin ya dame shi. Al'amura duka suka, abin da yake yin bai mora abin ba. Ƙarshe kuma abin ya zamto masa fitina. Yau ka je ka zauna da duk wayannan da kake ganin su masu kuɗi da kake ganin su, wallahi ba su zauna lafiya ba. Su kansu ba jin daɗin kuɗin suke yi ba. Duk wani mai kuɗi ba za ka taɓa samun sa ya tsuguna waje ɗaya ba. Yau yana can, gobe yana can, bai huta ba. Kuɗin ya zo masa amma ya zama masa fitina. To ina kai kuma da kake so ka tara dukiyar ma ta mummunar hanya kuma kake so ka ji daɗi. Haka wani alƙali an ba shi alƙalanci haka a wani ƙauye kusa ne da garin nan. Lokacin da ya je sai ya tarar da alƙalin da yake gabaninsa ya yi wani hukunci akan filin wasu da aka ya mallaka ma wasu ta hanyar zalunci. Ya mallaka musu filin bai fi da sa bai kai da wata ba ya mutu shi alƙalin. Saboda shi ma akwai abin da aka ba shi kasansa a ciki. To ire-iren irin waɗannan mutane su ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, sani cewa wannan duniyan za su tafi su bar shi. Duniya ba gida ne wanda yake na zama ba da mutum zai zo ya riƙe shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam hatta waɗanda suke gina gidaje su yi ta ƙawata gidajen, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tir da su, tir da wanda zai riƙe kullun shi gyaransa ya gyara gidan duniya. Wanda abin da ya kamace ka shine ka gyara kiyamanka. Wannan gidan duniyan barin sa za ka yi. La'alla ma ka je ka gama gina gidan ka ƙawata shi, ka mutu, matanka ta je ta auro wani ya zo ya zauna a gidan, shikenan. Eh, to saboda haka mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala. Duk abin da kasancewa ba naka ba ne, haƙƙi ne na wani, kar ka kuskura ka mallaka ma kanka, ko da kuwa haƙƙin a hannunka yake. A ƙaddara marayu ne aka baka su, wani dukiya ne wanda yake nasu, to ka tabbatar da wannan dukiyan ka danka shi zuwa gare su. Domin wani yana iya canja akalar dukiyan ya ce ai akwai wasiya da aka masa, a ciki, sai ya je ta hanya ta zalunci ya ci musu dukiya. Imam Muslim yake cewa qala haddathana Yahya bin Ayyub wa Qutaybah bin Sa'id wa Ali bin Hujr jami'an an Isma'il bin Ja'far. Qala ibn Ayyub, anan zai ambaci lafazin shi Ibn Ayyub kenan. Qala haddathana Isma'il bin Ja'far قال أخبرني العلاء وهو ابن عبد الرحمن مولى الحرقة عن معبد بن كعب السلمي عن أخيه عبد الله بن كعب عن أبي أمامة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من اقتطع حق امرئ مسلم بيمينه فقد أوجب الله له النار وحرم عليه الجنة. فقال له رجل: وإن كان شيئا يسيرا يا رسول الله؟ قال: وإن قضيبا من أراك. Yake cewa haddathana Yahya ibn Ayyub, ce Yahya ibn Ayyub ya ba mu labari, wa Qutaybah bin Sa'id, da Qutayba ibn Sa'id, wa Ali ibn Hujr, da kuma Ali ibn Hujr, jami'an an Isma'il bin Ja'far, dukkan su malamin su a hadisin shine Isma'il ibn Ja'far. Qala ibn Ayyub, Yahya ibn Ayyub yake cewa haddathana Isma'il ibn Ja'far, ce Isma'il ibn Ja'far ya ba mu labari. Qala akhbarani al-Ala, yace Ala ya bani labari, wa huwa ibn Abdurrahman maula al-Huraqa, wanda shine dan Abdurrahman, wannan maula ne na wannan kabila ta al-Huraqa, wanda tana cikin kabilu da suke zama a guraren kabilun mazaunin kabilan wannan Juhaina. An Ma'bad ibn Ka'ab as-Salami, daga Ma'bad dan Ka'ab as-Salami, wanda nisba ce zuwa ga Bani Salima, ake cewa as-Salami. An akhihi Abdullahi bin Ka'ab, daga dan uwansa Abdullahi dan Ka'ab. Ina wannan riwaya ce ta al-ikhwa, riwayatul ikhwa, riwaya ne yan uwa daga yan uwa, shine ake ce masa. Akwai littafi da Imam Daraqutni ya wallafa akan irin wayannan nau'uka din, riwaya ne yan uwa daga yan uwansu. An Abi Umama, daga Abi Umama, sunansa Iyas ibn Tha'laba al-Ansari, wanda ba shine Abu Umama al-Bahili ba. Akwai Abu Umama al-Bahili Sudayyu ibn Ajlan, wannan ba shi bane. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yace: man iqtada haqqa mri'in muslimin bi yaminihi, duk wanda ya ƙwace haƙƙi na ɗan uwansa mutum musulmi da rantsa-rantsansa na ƙarya, faqad awjaba Allahu lahu an-nar, Allah subhanahu wataala ya wajabta wuta a kansa, wa harrama alaihi aljanna, Allah ya haramta aljanna a kansa. Wa faqala lahu rajulun, wani mutumi sai ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam: wa in kana shay'an yasiran ya rasulullah? Ce annabi, wannan abin da na ƙwace na dan uwana, ko da ɗan ƙarami ne, abin abu ne wanda yake ɗan ƙanƙani wanda bai da yawa. Qala: wa in qadiban min arak. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace ko da bai fi kaman itace na bishiyan arak ba. Wannan bishiyan arak yana daga cikin bishiyoyi na aswaki wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake amfani da su wajen aswaki, domin bishiya ne wanda yake yana da ni'ima sosai, duk wanda yake aswaki da shi yana da ƙamshi. Yanzu inda za ka sanya shi ko da a cikin ruwa ne ka zo wucewa gurin, za ka ji ƙamshinsa, matukan ka saye shi ko ka same shi yana nan a ɗanye ɗanyen shi. Ba annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin bishiyan da yake yin aswaki da shi. Shine annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan haƙƙin da ya ƙwace na ɗan uwansa, ko da bai fi a ce kaman gwargwadon wannan bishiyan arak ne, Allah subhanahu wataala zai wajabta wuta a kansa, wato zai gamu da fushin Allah subhanahu wataala. Kenan wannan hadisin yana nuni akan cewa ka kwaci haƙƙin ɗan uwanka, kaɗan ne ko mai yawa ne, duka ɗaya ne. Shi yasa ka yawaita ƙwatan ko kuma ka karanta, duka hukuncinsu ɗaya. Shi yasa a babi na ma'asi so ake yi ka bari ga baki ɗaya, ba wai ka ringa yi kaɗan kaɗan ba. Shi yasa da wanda ya sha giya Cokali ɗaya da wanda ya sha kwalba 10 ya kwankwaɗe, duk hukuncinsu masu saɓon Allah. Domin wani zai iya cewa, to ai giya la'alla ana ba a so ya bugar da kai ne, to amma in na ɗan sha cokali guda, ai ba dole ya bugar da ni ba. To da wanda ya bugar da shi da wanda bai bugar da shi ba, duk hukuncinsu ɗaya, duk saɓon Allah suka yi. Domin abin da suka aikata duka laifi ne, domin shi giyan aininsa ga baki ɗayansa najasa ne. Najasa ne shi giyan, ba wai he ka sha shi ne da yawa ya bugar yake zama haramun ba. Matukan ya amsa sunan giya, to haramun ne a sha. To saboda haka abin da ya shafi sabo, duk wani abin da inda aka ce babi ne, inda aka ce ma'asi ne, zunubi ne, bawa ya nisance shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa ma nahaitukum anhu fajtanibuhu. Yace duk abin da na hane ku, ku nisance shi. Duk kuma abin da na umarce ku, ku zo da shi iya iyawanku. Amma wajen zunubi ba ce ka bari iya iyawanka ba, domin da aka ce ka bar abu iya iyawanka, kenan ana nufin da ka iya ɗan aikata ko kaɗan ma. Amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam a babi na ma'amurat sai ya ce me? Duk abin da aka umarce ku, ku zo da shi iya iyawanku. Domin akwai abin da mutum ba zai iya zuwa da shi ba saboda rashin kudura a kai. Amma barin saƙo, babu wanda ba zai iya barin aikata saƙo ba. Barin aikata zunubi, shan giya, kana iya hana kanka. Zina, kana iya sa kanka, kana iya hana kanka. Ba za ka ce bari ka ɗan bari iya iyawanka ba, za ka bari ne ga baki ɗaya. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu. Allah subhanahu wataala ya ce ku nisance su ga baki ɗaya. Wannan babi abin da ya shafi ma'asi. To saboda haka wannan hadisi, kamar yadda muka gani, mahallin shahid ɗinsa a fili yake, cewa yana daga cikin abin da yake sanya bawa ya shiga ƙarƙashin fushi na Allah subhanahu wataala shine ya mallaka ma kansa, ya ƙwace wani haƙƙi na ɗan uwansa, ya mallaka ma kanshi, da musamman da ƙarerayi wanda yake ko da rantse-rantse wanda yake na ƙarya. Hakan yana sa ya wajabta ma kansa shiga wuta. Allah subhanahu wataala ya haramta masa aljanna. Idan muka duba a hadisin, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa man iqtada haqqa mri'in muslimin bi yamini. Wannan hadisin ya ambaci cewa mutum musulmi. Kenan shin hadisin yana nuna cewa mutum idan ba musulmi ba ne ya halatta ka ƙwace haƙƙinsa? Annabi sallallahu alaihi wasallama nan ya ambaci musulmi ne, ba don kuma saboda an sani cewa mafiya yawan ta'amuli da mutane suke yi, mu'amalanka da kake yau da gobe, mafiya yawan mu'amalan mutane da 'yan uwansu musulmai suke yi, shine abin da ya fi yawa. Kafin a samu kayi ta'amuli da kafiri a wata, la'alla an samu ne a samu sau ɗaya. Amma duk wani abin da ake samu mu'amala, cinikayya, siya da sayarwa, masu sayan abu a wajenka, masu duk yawanci za ka samu me 'yan uwanka ne musulmai. Ta'amuli na abin da ya shafi dukiya da za a samu tsakanin mutane, yawanci za ka samu tsakankanin musulmai ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci cewa mutum musulmi, ba kawai ba ya ce mutum kawai ba, ya ce musulmi, saboda shi ɗin ɗan uwanka ne mutum. Bayan nan ga haƙƙi na musulunci a tattare da shi, bayan nan kuma ga haƙƙinsa na dukiyarsa wanda kai wajibi ne a kanka ka kare masa dukiyarsa. Domin wajibi ne akan duk wani mutum musulmi ya kare ma ɗan uwansa musulmi dukiyarsa da jininsa da mutuncinsa, wajibi ne a kanka. Domin akwai irin wayannan nassosin da suka zo a shari'a, kaman abin da ya shafi babi na iqala. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa man aqala musliman bai'atahu aqalahu Allahu atharatahu yawmal qiyama. Wanda iqala a musulunci, idan ka ji malaman fiqh suna magana kan iqala, shine mutum ne ya zo ya saya abu a gurinka. Da ya saya, sai bayan ya tafi, tunda sayan abin nan da ya buƙata ce ta sa ya saya, ya dan samu dan wani kuɗi, bai da abinci a gidansa, sai ya zo ya sayi ko 50 kg na shinkafa ya kai gida.
Yana zuwa sai ya samu wani ɗan uwansa ya kawo masa 50 kg guda biyu a gidan. A lokacin me zai buƙata? Zai buƙaci kuɗinsa, la'alla kuɗin nan dama yana buƙatar su. Sai ya dawo wajen mai shagon ya ce masa, wani, ka yi haƙuri, dama buƙata ce ya sa na sai abincin nan, amma na koma gida kuma na tarar da abinci an kawo min. Ka yi haƙuri, ga abincinka, ka dawo min da kuɗina. Sai ya yadda ya karɓi abincin ya mayar maka da kuɗin, domin wannan ganin damansa ne, in ya so ba zai iya mayar maka ba, kuma yana da haƙƙi yawa. Amma hakan yayi hakan alama ce ta rahama tsakanin al'umman musulmi, tunda kai ka fahimci cewa tabbas buƙata ce ta sa shi da ya saya, yanzu kuma bukatan ya kawu, kuma yana bukatan kuɗin, la'alla akwai wasu abubuwan da zai saya da shi. Sai ka duba cewa eh, abu ne kuma wanda bai taɓa shi ba, ba abin da ya da shi, yanda ya ɗauka haka ya dawo da shi, sai ka mayar masa da kuɗinsa. Allah subhanahu wataala kai ma zai kankare maka zunubai ranar tashin kiyama, zai yaye maka bakin ciki kamar yadda shi ma ka yaye masa nashi bakin cikin. Allah subhanahu wataala zai yaye maka kai ma bakin ciki a ranar tashin kiyama. Ko kuma ya kasance kai ne wanda yake mai sayarwa, da Allah ka daga gidanka ka sayar, kana buƙatan kuɗi, bayan ka sayar sai kuma ka samu kuɗin. To a nan ai kai za ka fi buƙatan a ce kana da gida. Sai ka roƙi wanda ya sayan ga kuɗin ya haƙuri ya bar maka gidanka, sai ya yadda kuma ya bari ɗin. Kenan ita iƙala tana iya kasancewa ta kowace fuska, sawa'an mai sayarwan ko shi mai saya, kai ne mai saya ko kai ne mai sayarwa. To misali a nan a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa man aqala musliman, ya ambaci kalmar musulmi. Kenan a nan ba ana nufin cewa kawai iƙala ta keɓanci kawai iya zallan musulmai ba ne, hatta wanda yake ba musulmi ba in ya zo shi ma ya sayi kayan kan sai ya dawo maka da shi, shi ma wannan babu laifi, shi ma ka karɓi wannan kayan matukan bai yi tasarrufi da shi ba. Amma in yi tasarrufi da kayan ta yanda misali da Allah ma waya ya saya ko wani abu ya saya ya buɗe ya je ya yi amfani da shi, wannan ko kai in za ka sayar ba za ka sayar da shi a matsayin sabo ba. To a nan dole za ku yi sulhu tsakaninku akan abin da zai mayar maka na wannan dukiyar. To akwai ire-iren irin wayannan nassosin a shari'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ambaci musulmi, amma yana nufin ta'amuli koda da wanda yake ba musulmi ba, domin addinin musulunci addini ne da yake koyar da hatta waɗanda ba musulmai ba kyautata mu'amala na zamantakewa. Shi yasa dole mu Ahlus sunna wal jama'a mu ringa kyautata zamantakewa da ke tsakaninmu, mu zamto masu haɗin kai akan gaskiya. Hakan shi zai sa wanda yake baya kan gaskiya shi ma ya karɓi gaskiya. Amma yayin da ya kasance Ahlus sunna wal jama'a kullum su ma fitina ne a tsakaninsu, babu haɗin kai, to wannan ta yaya wanda yake bai fahimci gaskiyan ba zai fahimta? Bayan da ya fahimce ta. قال وحدثناه أبو بكر بن أبي شيبة وإسحاق بن إبراهيم وهارون بن عبد الله جميعا عن أبي أسامة عن الوليد بن كثير عن محمد بن كعب أنه سمع أخاه عبد الله بن كعب يحدث أن أبا أمامة الحارثي حدثه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول بمثله. Shi ma wannan hadisin Imam Muslim yake cewa wa haddathanahu Abubakar bin Abi Shayba, ce Abubakar bin Abi Shayba ya ba mu labarinsa, wato labarin shi irin wannan hadisin da malaminsa Yahya bin Ayyub ya ba shi labari a baya. Ya ce wa Ishaq bin Ibrahim, da Ishaq bin Ibrahim sun bani labari, wa Harun ibn Abdullahi, da Harun ibn Abdullah sun ba shi labari, ya ce jami'an an Abi Usama, dukkansu daga Abu Usama. Kenan a can daga Ismail ibn Ja'far, nan kuma daga Abi Usama, wanda shine Hammad ibn Usama Abu Usama, wanda shine alkunyansa, sunan mahaifinsa shine Hammad ibn Usama Abu Usama. Anil Walid ibn Kathir, daga Walid ibn Kathir. Kenan a nan idan muka duba hadisin ya samu mutaba'a, mutaba'an da ya samu, ya samu mutaba'a qasira Kuma ya samu mutaba'a mai tamma, duka ya samu. Domin da aka ce mutaba'a tamma shine malami ne ya rawaito irin hadisin da wani ya rawaito. Misali yanzu malami na, ko a nan hadisin shi malami Imam Muslim, a nan malamansa na farko su ne su Yahya bin Ayyub da Qutayba da Ali bin Hujur, sun rawaito daga Ismail ibn Jafar. Kenan a nan wanda daga cikin wanda ya musu mutaba sun rawaito, kenan a nan Abubakar bin Abi Shayba ya rawaito irin hadisin da wayannan suka rawaito. Haka shi ma Harun bin Abdullah da Ishaq bin Ibrahim. Kenan bayan nan kuma shi Ismail bin Jafar malamin su, shi ma a nan wannan ya masa mutaba, Abu Usama, Hammad bin Usama. Haka Walid ibn Kathir yayi mutaba'a ma a nan yayi mutaba'a wa Al'ala ibn Abdurrahman maula al-Huraqa, domin shine ya rawaito daga Ma'bad ibn Ka'ab as-Salami, shi kuma daga Muhammad ibn Ka'ab annahu sami'a akahu Abdullahi ibn Ka'ab yuhaddithu anna Aba Umama. Kenan a nan idan muka duba mutaba'a ne aka samu tamma da qasira, duka an samu, duka maratib din an samu an yi mutaba'a masu marwaitan hadisin. Domin amfanin mutaba'a shine idan ya kasance wani lokaci wani rawin haddansa yana da rauni, to in aka samu riwayan wani ya rawaito irin abin da ya rawaito, zai ƙara ma hadisin ƙarfi. To in aka samu a cikin tsaran shi malamin, yanzu ni a riwayata sai aka samu wani abokina ya rawaito irin hadisin, to za a ce wannan mutaba'an tamma ce. Amma in aka rasa a cikin abokanai na wanda kuma ba a yarda da haddana ba, sai a ce a duba malami na da ya rawaito hadisin. Sai aka duba malamin cikin malamai na abokanansa babu wanda ya rawaito, sai shi ma a sake duba malamin shi. In aka samu shikenan ya zama mutaba'a kasira. Amma in ba samu ba, za a je har kan sahabbai a samu shin akwai sahabin da ya rawaito irin wannan hadisin. Idan babu sahabin da ya rawaito, kenan hadisin in har shi wannan rawin akwai kokonto akan haddansa, za a ajiye hadisin, za a ajiye shi har sai an sama masa mutaba. Amma in an samu cikin sahabbai, sai a ce hadisin yana da shahid. Anan kuma ba za a ce mutaba'a ba, sai a ce ya samu shahid cikin sahabbai. Shi yasa da aka ji ana ce hadisai, wannan hadisin yana da shawahid, kenan wasu daga cikin sahabbai sun rawaito irin hadisin. Yake cewa annahu sami'a akahu Abdullah ibn Ka'ab yuhaddithu anna Aba Umamata al-Harithi haddathahu annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu bimithlihi, wato ya ambaci kwatankwacin dai irin hadisin da ya gabata. Bayan nan sai yake cewa qala wa haddathana Abubakar ibn Abi Shayba qala haddathana Waki'un ha wa haddathana Ibn Numayr qala haddathana Abu Muawiyah wa Waki'un قال حا وحدثنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي واللفظ له قال أخبرنا وكيع قال حدثنا الأعمش عن أبي وائل عن عبد الله عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من حلف على يمين صبر يقتطع بها مال امرئ مسلم هو فيها فاجر لقي الله وهو عليه غضبان. قال: فدخل الأشعث ابن قيس فقال: ما يحدثكم أبو عبد الرحمن؟ قالوا: كذا وكذا. قال: صدق أبو عبد الرحمن، في نزلت: كان بيني وبين رجل أرض باليمن فخاصمته إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: هل لك بينة؟ فقلت: لا. قال: فيمينه. قلت: إذن يحلف. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عند ذلك: من حلف على يمين صبر يقتطع بها مال امرئ مسلم هو فيها فاجر لقي الله وهو عليه غضبان. فنزلت: إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا، إلى آخر الآية. Wannan hadisin Imam Muslim yake cewa wa haddathana Abubakar ibn Abi Shayba, ce Abubakar bin Abi Shayba ya ba mu labari. Qala haddathana Waki'un, ce Waki' ibn Jarrah ya ba mu labari. Ha wa haddathana Ibn Numair, ce Ibn Numair ya ba mu labari, shine Muhammad ibn Abdullahi ibn Numair.
قال حدثنا أبو معاوية ووكيع. Ce Abu Muawiya da Waki' sun ba mu labari, wanda Abu Muawiya shine Muhammad ibn Khazim al-Arim, wanda anan idan muka duba an yi abafin shi Abu Muawiya akan Waki'. Kenan a wannan hanyar ya ji hadisin daga wajen Abu Muawiya da kuma Waki' ibn Jarrah. Ha wa haddathana Ishaq bin Ibrahim al-Hanzali. Ce Ishaq ibn Ibrahim al-Hanzali ya ba mu labari, wal lafzu lahu, lafazin nashi ne. Kenan anan zai ambaci lafazin shi Ishaq bin Ibrahim. Qala akhbarana Waki'un, yace Waki' ibn Jarrah ya ba mu labari. Qala haddathana al-A'mash, yace A'mash ya ba mu labari, shine Sulaiman ibn Mihran al-Kufi, an Abi Wa'il, daga Abu Wa'il shine Shaqiq ibn Salama al-Kufi, an Abdullah, daga Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama qala, daga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa, man halafa ala yamini sabrin. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa duk wanda ya rantsuwa da Allah akan rantsuwa wanda yake na ƙarya, wanda alƙali zai lizimta shi ya tsitsiye shi, amma ya haƙurtar da kansa, wato ya gwammace gwande ya shiga wutan. Domin alƙali idan zai sa shi ya rantse, zai fa tuna masa, zai tunatar da shi cewa fa rantsuwan nan za ka yi ne fa akan hukuba na Allah, matukan ka kasance mai ƙarya akan wannan rantsuwan, to za ka gamu da fushin Allah. To haka wani zai ce eh, ya yarda da haka, shi mai gaskiya ne. Domin so da yawa ire-iren irin wayannan rantsuwan kafin a yi, alƙali yana wa'azi wa masu rantsuwan. Shi yasa hatta ko a babi na li'ani za a masa wa'azi, wani ka ji tsoron Allah, idan ka san ƙarya kake mata, ka ji tsoron Allah ka faɗi gaskiya, shikenan a maka bulala na a maka haddi na ƙazafi. Domin a nan inda misali zai ce eh, ƙarya yake yi, za a masa haddin ƙazafi ne, ya yi ƙazafi wa matarsa cewa ta yi zina. To haka ita ma kafin ta yi rantsuwan za a mata wa'azi. To haka shi ma anan wanda zai yi irin wannan rantsuwan akan da'awa akan haƙƙi na wani, za a masa wa'azi cewa ya ji tsoron Allah. To sai ya haƙurtar da kansa akan cewa ya gwammace ya gamu da fushin Allah subhanahu wataala, wanda shine yaminu sabr, wanda alƙali zai titsiye shi ya yi rantsuwa, shi kuma ya haƙurtar da kansa cewa eh, hakan ne, har ya rantse da Allah akan hakan. Yaqtadi bi'a malam ri'in muslim, wanda zai ƙwace wani dukiya na mutum musulmi, huwa fiha fajir, wanda kuma shi akan dukiyan maƙaryaci ne, shi fajiri ne, da awaye cewa tashi ce amma ba tashi ba. Laqiya Allah wa huwa alaihi ghadban, zai gamu da Allah yana fushi da shi. Idan zai gamu da Allah subhanahu wataala, Allah yana nisantar da shi daga rahamarsa, domin fushin Allah subhanahu wataala tsinuwa ne da kuma ƙari. Shi yasa ko a ayoyin li'an, Allah subhanahu wataala akan mata Allah sai ya ambaci mi al-ghadab, da yake cewa al-khamisata anna ghadaballahi alaiha in kana min as-sadiqin, wanda za ta yi rantsuwa cewa fushin Allah ya tabbata a kanta in har ya kasance shi mai gaskiya ne. Malamai suke cewa fushin Allah subhanahu wataala ya fi tsinuwan da zai yi wa bawa, saboda galiban a babi na li'ani an fi samun yawanci gaskiyan a ɓangaren maza. Shi yasa ko a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi mutumin da ya zo ya kawo ƙaran wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ce masa yi albayyinatu wa illa haddun fi dhahrik, yace kawo shaida ko kuma ka ɗebi bulala, amma haddi na ƙazafi. Yace annabi, na zo na ganta da wani, ta yaya zan tashi in fita in je in nemo wani ya zo ya gansu, kenan ya zama min shaida, ai kafin in je in dawo sun tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara nanata masa. Ana cikin haka ne Allah subhanahu wataala ya saukar da ayoyi na li'ani, wanda so da yawa duk li'anin da ya faru yawanci ana samun cewa matan ne marasa gaskiya.
Mijin da ya zo ya faɗan, tabbas hakan ya faru. Shi yasa hakan ya faru a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har lokacin da matan ta haihu, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa: "Laula ma madha min kitabillahi lakana li walaha sha'an." Yace da ba din hukuncin Allah subhanahu wataala da yi ba akan masu li'ani, ya ce da ya sa an yi haddi ma wannan matan. Amma da yake al'amari na li'ani, idan har aka yi a gaban alkali aka tashi aka tafi, to magana ya ƙare, fayil ɗinsu an rufe shi, sai kuma ranar tashin kiyama za a ƙara buɗe shi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya musu zai ce musu: "Hisabukuma ala Allah, hisabinku yana gurin Ubangiji." Kenan wannan yake nuni cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san gaibu, da ba zai buƙaci su zo wannan ya ba da shaida ba. Kawai ana zuwa zai ce a wane kai ne maƙaryaci. Yanzu ko a nan da suka zo akwai wasu mutane, gashi nan Imamu yake ambata a cikin hadisi. Qala, yake cewa fa dakala al-Ash'ath ibn Qais, Ash'ath ibn Qais sai ya shigo, fa qala, sai yake cewa: "Ma yuhaddithukum Abu Abdurrahman? Menene Abu Abdurrahman yake ba ku labari ne?" Wato yana tambayan su Abu Wa'il. Shi Abu Abdurrahman shine Abdullahi ibn Mas'ud. Qalu: "Kaza wa kaza." Yace ai yana ce mana ya ba mu labari cewa kaza da kaza. Qala: "Sadaqa Abu Abdurrahman." Yace Abu Abdurrahman yayi gaskiya. Fiya nazalat, a kaina aka saukar da wannan ayan. Kana baini wa baina rajulin ardun bil Yaman. Yace ya kasance tsakanina da wani mutumi, na kasance ina da wani ƙasa a Yaman. Fa kasamtuhu ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai na kai karansa wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai yake cewa: "Hal laka bayyina? Kana da shaida akan cewa wannan ƙasan filin naka ne?" Fa qultu: "La." Sai na ce a ban da shi. Qala: fa yaminuhu. Kenan yanzu zai yi rantsuwa shi wanda ya zo yake da awan cewa tashi ce. Qultu, sai nake cewa: "Idan ya halif." Kenan yanzu ya zo ya yi rantsuwan. Amma in ya yi rantsuwan, so da yawa ba su jin tsoron Allah, wani zai yi rantsuwan akan ƙarya. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama inda zalik, Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin sai ya ce: "Man halafa ala yamini sabrin yaqtati'u biha mala mri'in muslimin huwa fiha fajir laqiya Allah wa huwa alaihi ghadban. فنزلت: إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا إلى آخر الآية. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya rantsuwa da sunan Allah, rantsuwan da alkali zai zo ya tsitsiye shi, ya yi rantsuwa na ƙarya, rantsuwa da sunan Allah, rantsuwa na ƙarya wanda zai domin ya ƙwace haƙƙin ɗan uwansa musulmi, zai game da Allah subhanahu wata'ala yana fushi da shi. Yace sai aka saukar da wannan ayan: innal ladina yashtaruna bi ahadillahi wa aymanihim thamanan qalilan. Allah subhanahu wata'ala yake cewa lalle duk wanda suke sayar da alkawarin Allah da rantse-rantsen su, su ringa rantsuwa da Allah subhanahu wata'ala, suna sayar da shi da kuɗi ɗan kaɗan. Wato imaninka kana ɗauka kana bayar da shi, kana saya ma kanka wuta, domin ɗan adam wuta yake saya ma kansa. Abin da yake da shi na alkhairi, abin da ka aikata na alkhairin wanda da su ranar tashin kiyama za ka biya mutum da shi, wanda da kanka kai za ka saya ma kanka azaba na Allah subhanahu wataala. To saboda haka anan idan muka duba hadisin, akwai wa'idi mai girman gaske akan wanda yake ƙwace haƙƙin ɗan uwansa. Shi yasa matukan akwai wani haƙƙi wanda ka sani ba naka bane, to ka yi maza maza ka mayar wa mai haƙƙi haƙƙinsa. Shi yasa in baka mayar masa ba anan, to ranar tashin kiyama za ka mayar. Ranar tashin kiyama kuma ana biya ne da ladaddaki, ladan da kake da shi haka za a yi ta ɗiba ana bashi. Idan ladaddakin suka ƙare, sai kuma a ebo zunubanka ana bashi. Kenan wannan ya nuna cewa mutum zai zama matsiyaci a ranar tashin kiyama matukan ya koma ga Allah da haƙƙoƙi na mutane a rataye da shi. Wannan kuma hadisin yana nuni cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai san gaibu ba. Da ce ya san gaibu, da a lokacin ba zai nemi wannan yayi rantsuwa ba.
Da kawai kai tsaye zai ce wane kai maƙaryaci ne, abu kaza ba haƙƙinka ba ne, na wane ne. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi hukunci ne a matsayinsa na alƙali. Domin shi alƙali a duk lokacin da aka kawo masa wani ƙara, complain, wani yana ƙaran wani, abin da zai yi amfani da shi shine abin da yake na zahiri, abin da ya bayyana masa. Wani ya kawo shaida akan abu kaza, eh, shaidunsa suna da ƙwari, eh, suna da ƙwari, to shikenan, wani shine mai kaza, shine mai haƙƙi, tunda ya kawo shaidu akan abin da yake da shi. To amma ya zo bai da shaida, alƙali zai nemi wancan ya rantse. In ya yi rantsuwa shikenan, in ya yi rantsuwa da ya ji tsoron Allah a ciki shikenan. Amma alƙali shi nashi zai hukunci ne da abin da yake mai ya bayyana masa, abin da yake zahiri. Amma abin da yake kuma ɓoyayyen abu, wannan yana ga Allah. Allah subhanahu wata'ala huwa alladhi yatawalla sara'ir. Amma abin da yake alƙali zai hukunci ne da abin da yake ya bayyana masa na gaskiya, kuma zai yi iya iyawansa. Shi yasa wannan abin yana da matuƙan wahalar gaske. Shi yasa alƙalanci abu ne mai girma, abu ne mai wahalan gaske ka samu mutum ya tsaya da ƙafafuwansa. Domin alƙalai, wato kai ka ce gaban, wato suna bakin gaba ne na wuta ne. Adalcinka shine zai kuɓutar da kai. Wanda a ce kai a nan gidan duniya kana hukunci ne kaman kana kwatan wanda haƙƙi ne na mutane wanda aka zalunce su, kana mayar musu da shi. To yau kuma ya koma za a ga wani lokaci haƙƙin ne naka ne za a ƙwace, sai a ɗauka a ba wani, a zalunce ka. Kuma hakan a ce an yi shi da alƙali, alƙali ne zai yi hakan. Wannan ba ƙaramin musiba ba ne. Shi yasa za a ga magabata suna guje ma alƙalanci, ba don kuma saboda fitinan da yake cikinsa. Shi yasa a nan Annabi sallallahu alaihi wasallama hukuncin nan ne ya yi shi ne a matsayinsa na alƙali. Da a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana iya jira sai ya ce bari a yi masa wahayi, Allah subhanahu wataala ya masa wahayi akan wane ne mai gaskiya a cikinsu. Amma ya yi hukunci ne a matsayinsa na alƙali cewa ga abin da ya bayyana masa. Duk kuma wanda ya masa hukunci ya ɗauki haƙƙin wani ya bashi da wannan rantse-rantsensa na ƙaryan, to ya sani cewa zai gamu da Allah, Allah yana fushi da shi. قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا جرير عن منصور عن أبي وائل عن عبد الله قال: من حلف على يمين يستحق بها مالا هو فيها فاجر لقي الله وهو عليه غضبان. ثم ذكر نحو حديث الأعمش، غير أنه قال: كانت بيني وبين رجل خصومة في بئر، فاختصمنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: شاهداك أو يمينه. Wannan hadisin Imam Muslim yake cewa haddathana Ishaq bin Ibrahim, ce Ishaq ibn Ibrahim ya ba mu labari. Qala akhbarana Jarir, ce Jarir ya ba mu labari, shine Jarir ibn Abdul Hamid, an Mansur, daga Mansur ibn al-Mu'tamir, an Abi Wa'il, daga Abu Wa'il shine Shaqiq ibn Salama, an Abdullah, daga Abdullah ibn Mas'ud, qala, yake cewa man halafa ala yaminin yastahiqqu biha malan, duk wanda ya rantsuwa akan wani dukiyan wani, ya rantse da Allah domin ya cancanci wani dukiya, wato ya halatta ma kansa wannan dukiyan ya mallake ta, huwa fiha fajir, bayan maƙaryaci ne shi, dai mallaka wa kansa wannan dukiyan ne ta hanya ta ƙarya, ta butulce ma Allah subhanahu wataala, laqiya Allah wa huwa alaihi ghadban, zai gamu da Allah subhanahu wataala yana fushi da shi. Thumma zakara nahwa hadith al-Amash, sai ya ambaci kwatankwacin hadisin Amash, wanda a nan idan muka duba za mu ga hadisin kaman a nan ya rawaito shi mawqufan, cewa maganan Abdullahi bin Mas'ud ne, ba maganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba ne, wanda kuma hukuncin hadisin yana da hukunci na rafa'u, domin a nan Abdullahi bin Mas'ud yana ba da labari ne akan wani uquba da bawa zai gamu da shi, wanda kuma malamai suke cewa duk hadisan da suke magana akan wani hukunci ko wani sakamako da bawa zai fuskanta ranar tashin kiyama, To nan yana nuna cewa ko da sahabi ya ambace shi bai ambaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba, yana da hukuncin maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace thumma zakara nahwa hadith al-Amash, sai ya ambaci kwatankwacin hadisin Amash, ghaira annahu qala, sai dai shi a cikin riwayansa ya ce kanat baini wa baina rajulin khusumatun fi bi'rin, ya kasance akwai wani kusuma tsakanina da wani mutumi akan wani rijiya. Faktasamna ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai muka kai ƙara muka je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muna kusuma da shi. Faqala, sai annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa shahidaka aw yaminuhu, zaka kawo shaidu guda biyu akan wannan ko kuma shi yayi rantsuwa akan cewa haƙƙinsa ne. Kenan a nan idan ka kawo shaidu guda biyu ya tabbata cewa naka ne, shikenan. In kuma babu, to shi zai zo ya yi rantsuwa akan cewa me wannan dukiyan tashi ce. To shine har zuwa ƙarshen hadisi. قال وحدثنا ابن أبي عمر المكي قال حدثنا سفيان عن جامع ابن أبي راشد وعبد الملك ابن أعين سمع شقيق بن سلمة يقول سمعت ابن مسعود رضي الله عنه يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من حلف على مال امرئ مسلم بغير حقه لقي الله وهو عليه غضبان. قال عبد الله ثم قرأ علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم مصداقه من كتاب الله عز وجل إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا إلى آخر الآية. Ma'ana yake cewa wa haddathana ibn Abi Umar al-Makki, ce ibn Abi Umar al-Makki ya ba mu labari, wannan shine Muhammad ibn Yahya al-Adani al-Makki ad-Darawardi al-Azdi, wanda ana masa nisba zuwa ga waɗannan guraren gabaki ɗaya. Ana ce masa al-Makki saboda ya zauna a garin Makka. Ana ce masa al-Adani saboda ya koma garin Adan, an shugabantar da shi, yayi alƙalanci a garin Adan. Wanda garin Adan yana daga cikin manya-manyan garuruwa na ƙasan Yaman, wanda kusan a yau za a iya cewa ita ce capital na ƙasan na wanda take na shari'a, domin akwai capital ɗinta na asali, ita ce Sana'a. To Sana'a kuma 'yan Shi'a sun mamaye ta, wanda ita ce asalin capital na Yaman. Amma Sana'a sun mamaye ta, sai ya zama asalin shugaban ƙasar na shari'a na wanda yake a duniya ta yarda da shi, wanda yau mazauninsa shine garin Adan. To gari ne wanda yake yana da ɗimbin albarka sosai. Akwai wani shayi ma da ake ce masa shayi Adani, shayin ɗan garin Adan, wanda yana daga cikin shayi mafi daɗi a ƙasar Saudi Arabia, ga daɗi kuma ga sauƙi. To saboda haka garin wanda gari ne wanda yake sananne. To malami shi wannan malami Imam Muslim Muhammad ibn Yahya Al'adani, wanda garin Adan ya zauna a garin, ya yi alƙalanci a garin, amma zamansa ya fi yawa a garin Makka. Shi yasa ake ce masa a nan ya ce masa Almakki. To la'alla a wani gurin za ka iya samu ya ce masa Al'adani, duka shi ɗin ne. Ko kuma ka ji an ce Al'azdi, ko ka ji an ce Addarawardi, duka shi ne. Duk nisba ce zuwa ga ƙabila da kuma nisba ne zuwa ga gari. Kamar yadda a baya mun sha yawan bayani akan cewa mutum ana iya masa nisba zuwa ga garuruwa da yawa saboda zaman da ya yi a wannan garin, wanda malamai suna kaddara kamar shekara 4, suka ce mutum ya zauna a gari na tsawon shekara 4 ya cancanci a danganta shi zuwa ga wannan garin. Qala haddathana Sufyan, ya ce Sufyan ya ba mu labari, wanda sanin garin da ya zauna a nan zai baka sauƙi ka fahimci wani Sufyan ne. Wanda cikin Sufyanan akwai ɗan Makka, a ciki akwai ɗan Kufa. Wanda yake ɗan Makka kuma shine Ibn Uyayna. Kenan a nan wannan Sufyan ɗin Sufyan ne Ibn Uyayna, domin shi wancan ɗan Kufa ne. An Jami' ibn Abi Rashid, daga Jami' ibn Abi Rashid wa Abdul Malik ibn A'yan, da Abdul Malik ibn A'yan, sami'a Shaqiq ibn Salama, sun ji daga wajen Shaqiq dan Salama, ya ƙulu, yana cewa sami'tu ibn Mas'ud yaqul, na ji Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu yana cewa Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, naji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa. Kenan anan idan muka duba hadisin ya samu tasalsul da as-sama daga kan shi Abdul Malik ibn A'yan da shi Jami' ibn Abi Rashid, sun ce sami'a Shaqiq, shi ma Shaqiq yace sami'tu ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud yace sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenan ya samu tasalsul da as-sama maimakon haddasana. Wasu da haka suna cewa haddathana, wasu kuma su ce akhbarana, wani ya ce sami'tu ko ya ce sami'na da jam'i. Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu: man halafa ala mali imri'in muslimin bighairi haqqihi laqiya Allah wa huwa alaihi ghadban. Qala Abdullah: ثم قرأ علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم مصداقه من كتاب الله عز وجل: إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا. Duk wanda suke sayar da alkawarin Allah subhanahu wata'ala da rantse-rantsensu, su yi ta rantsuwa, domin ba a rantsuwa da sunan Allah kan ƙarya. Mutum a rantsuwa ba za ka yi rantsuwa da sunan wani ba in ba Allah ba. Rantsuwa da wani Allah shirka ne. Rantsuwa da Allah kan ƙarya shi ma saɓo ne. In kuma ka halatta hakan ya zama mai kafirci, wanda yake al-mukhrij anil milla, wanda yana fitar da mutum daga musulunci. Domin duk wani aiki na saɓo da bawa zai halatta shi, to yana fitar da shi daga musulunci. Yace wa imanihim thamanan qalila ila akhiril aya, har zuwa ƙarshen ayar. Insha Allah anan zamu dakata. Karatu na gaba za mu ci gaba da kan hadisi na 223 a wannan a cikin Kitabul Iman. Na'am. Na'am, amin, jazakumullahu khair. Na'am, wannan wani mai tambaya ne yake tambaya akan istimna'i, cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Yana tambaya ne akan cewa Allah ya jarabce shi da istimna'i, wato biya wa kansa bukata ta hanyar wasa da al'auransa. To hakan kuma ya zamto masa jarabawa, wanda yana yawaita yin azumi, amma duk da yin azumin da yake yi bai sa kuma ya daina ba. Kenan yana jin tsoro idan har kuma bai daina ba, kar hakan ya kai shi zuwa ga afkawa zuwa laifin da ya fi wannan muni. Shi babi na zunubi abu ne wanda za ka yi ƙoƙarin bari. Duk abin da ya tabbata cewa laifi ne, za ka yi ƙoƙarin barinsa ne ga baki ɗaya. Tare da cewa wasu daga cikin malamai suke cewa idan har kana tunanin zai kai ka zuwa ga aikata zina, wato in baka yi ba, wasu suna cewa babu laifi. Wannan fatawa ne na wasu daga cikin malamai, amma kuma abin da ya fi shine ka bar shi ga baki ɗaya, saboda saɓon Allah ne. Ka ji tsoron Allah ka bari, saboda zai cutar da kai ta fuskoki da yawa. Yawa na farko zai cutar da kai a halittanka kai ɗin, lafiyar jikinka. Bayan nan kuma saɓa ma Allah ne, biyan bukata ce ta hanyar da Allah subhanahu wataala ya haramta. Idan akwai abin da yake kai ka zuwa ga aikata hakan, sai ka ji tsoron Allah ka bari. In misali da Allah waya ne kake yawan ta'amuli da shi, kana kallon abubuwan da suke sa ka ka aikata, sai ka yi ƙoƙarin rabuwa da wayan. In ba za ka iya bari, in dai wayan tana nan ka dole sai ka yi ƙoƙarin rabuwa da shi, ko rabuwa da abubuwan da zai sa ka aikata irin wannan. Ko kuma ya kasance la'alla wani yana da daman ya yi aure ɗin, amma kuma ya ƙi ya yi aure. La'alla yana da dukiya, tunda yanzu misali ya mallaki sayan waya, ta ina ya mallaki sayan wayan? Kuɗin da ya sayi wayan ai aiki ya yi, Har ya mallaki waya. Wani zaka samu yana da abin hawa, wani har gida ma yana da shi, amma ya gagara aure, kuma ya ce yana da uzuri. Shi yasa hatta azumi da aka ce man lam yastati fa alaihi bisawm, kai da kake da daman yin aure, azumi ba naka ba ne. Saboda kai baka daga cikin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa man lam yastati. Shi wa man lam yastati wanda bai da halin yin auren, la'alla ɓangare na abin da ya shafi kuɗi babu, ko kuma bai da lafiya na jikinsa. To wannan za a ce ya rasa me istita'a na aure. Amma kana nan lafiyayye, kana da dukiya, kuma baka yi aure ba, kace kai bari ka zaɓi ka yi azumi, to kana yin azumin kuma ba zai ma amfani ba. Saboda da Allah za ka yi yin suhur da kaji kuma ka sha ruwa da kaji, to ina za ka je azumin? Saboda ai shi yunwa yana kaffafa sha'awa ne, zai rage wa mutum sha'awa. To kuma da Allah dukiyar da kake da shi, kuɗin da kake da shi ya sa kana cin abubuwa masu daɗi, to ta yaya za ka ringa jin azumi? To saboda haka shari'a da ta zo da waɗannan abubuwan, yana da kyau mutum ya ringa la'akari da su. Babi na saƙo mutum barinsa zai yi ga baki ɗaya, kar ka buɗe ma kanka ƙofa har shaiɗan ya zo yana wasa da tunaninka. Wannan yana mai tambaya ne akan batun wankan sallar Juma'a, cewa farilla ce ko sunna ne, wanne ya fi ƙarfin hujja a ciki? Kamar yadda muka sani, wanka a musulunci akwai wanda suke sunnoni, akwai wanda suke wajibai. Wanda ba wai najasa ne yake sa mutum ya yi wankan ba. Hadisi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wanka ranar Juma'a ya ce wajibun ala kulli muhtalimin. Kenan abin da yake ko da ma akwai malaman da suka ce sunna ne, abin ya fi kusanci da wajibci. In da ka ɗauke shi a matsayin sunna, kenan a sunna shine wanda yake mafi ƙarfi cikin wankan da suke ba wajibi. Yanzu misali muka ɗauki wankan gawa, wankan gawa wajibi ne. Ko da mutum ya yi wanka, yana fitowa daga wanka sai ya faɗi ya mutu, wajibi ne a masa wanka, wankan gawa. Ba za a ce ai jikinsa akwai tsafta, yanzu ya gama wanka, saboda haka kawai a masa likkafani a kai shi. A dole za a masa wanka, saboda wanka ce wacce take ta ibada. Haka wankan janaba, wani abu ya same ka na janaba, wajibi ne ka yi wannan wankan. To amma abin da ya shafi wankan Juma'a, da malamai da yawa wasu sun tafi akan cewa sunna ce. To amma dai sunna ce wacce take da ƙarfi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira ta da wajibci. Amma idan mutum misali bai yi ba, shin ya atham? Yana da zunubi? Idan mutum bai yi ba, mutum ranar Juma'a guda bai yi wankan Juma'a ba, ya taho masallaci bai yi ba, shin yana da zunubi? Wannan bai da zunubi. Amma kuma duk wanda yana da lada, saboda ya aikata sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu. Wa alaikum salam.
Wannan ɓangaren musamman ya kamata a ja hankalin iyaye game da wani lokacin tsananta wasu samari da suke a abin da ya shafi harkar auratayya.
Da suke?
Da suke tsananta wa musamman wasu samari da ya shafi harkar auratayya.
Na'am. Na'am.
Wani za ka samu yana sana'a da misali alal aƙalli zai iya riƙe mace, amma kafin ya tara wancan kuɗin da za a ce sai an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza.
Na'am.
Kuma za ka ga akwai wahala a ciki.
Na'am.
Yana da kyau a ɗan ja hankalin musamman iyaye.
E dama yau wasu, wato tambayin da yake akan abubuwan da ake tsawwalawa na auratayya. Idan mutum zai yi aure sai ya kawo kaza da kaza, a rattaba masa wasu abubuwa. Wani abin ma in bai kawo ba, wanda ba wajibi ba ne a aure. Amma in bai kawo shi ba, za a ce to ba za a ba shi ba. Akwai auratayya da zaka samu ana fasa su saboda wasu munanan dalilai. Za a ce a da Allah yanzu wannan aka ce ma za a yi auren nan ba zai yi dina ba. To saboda ba za a yi dina ba, za a ce wannan auren an fasa shi. Yawa, dina ya zama rukuni daga cikin rukunnan aure na wasu a yau. Yawa, in ba za ka yi ba to za a ce wannan auren babu shi, a fasa. Da kuma irin wasu abubuwa wanda za a ce a sai an yi mata akwati adadi kaza, dozin wane ne, ire-iren irin waɗannan. Mata matarka ce. Yawa, yana daga cikin abubuwan da ya kamata yau musamman iyaye mu ji tsoron Allah. Abin da ake na kayan aure, a kaddara ma abu ne al'ada ana yin sa. Amma ta yaya za a ce kayan da yau za ka saya matarka za ta saka, kuma kayan a kawo shi duniya kowa ya zo ya gani? Wani me a ciki? Wannan ya zo ya gani, wannan ya zo ya bankaɗe ya gani, wannan ya zo ya bankaɗe ya gani. Abu babu sirri.
Ai kayan da zaka siya matarka za ta saka, kamata yayi daga hannunka sai gidanka, ba wai daga hannunka sai gidansu ba. Shi yasa ya kamata a canza tsarin abin. Kana saya gidanka za ka kai, ba gidansu ba. Ai kayan nata ne. To saboda haka kayan ba za ka kai ba sai ta tare a gidan. Tana tarewa a gidan, kayan ya shiga gidan. Amma ka kai kaya gidansu, wancan ta zo ta bankaɗe kaya, ta faɗi sharri, ta faɗi alkai, duk ba irin maganganun da ba a faɗa. An gama kwashe ma kaya albarka tun kafin ta shigo gidan. An sace, an saci na sata, an kwashe albarka na kwashe albarkan. Wasu fa akan wannan suke lalata aure. Akwai auratayyar da aka lalata shi saboda babu kaza a ciki, babu kaza a ciki, babu. Shi yasa duk ire-iren irin wayannan ya kamata iyaye su canja ma abin tsari. Ko da abu ne na al'ada, abu ne wanda ya saba ma hankali. A zo kayan da matarka za ta saka, ai abubuwa ne na sirri. Amma sai kowa ya zo ya bankare, ya yi gulma. Wata ta zo ta gani bila adadin so 20, duk sun haddace abin da yake ciki, les adadi kaza, da atamfa kaza, takalma kaza, jaka, komai sai an haddace shi, an rubuta shi. Eh, ire-iren irin wa'annan. Shi yasa abu ne wanda muna ganin su ga sunan al'ada ne ana yi, amma kuma yana da kyau mu lura da irin zamanin da yanzu muke ciki. Yawa, zamani ne wanda da ka iya sayan abu mai kyau, amma bakin wani akan kayan zai lalata kayan. Kuma bayan dai mutum yana da kishi, kana kishin matarka, ta yaya za ka sayi irin wayannan abubuwan kuma kana kaiwa? Ai ko yaya za a yi da kai saya, yawa, amma ba za ka kai ba. Duk yadda za a yi da kai a baka haka, kayan matanka kayanta ne, ba na wani ba. Saboda haka ɗauka daga gidan, daga wajenka sai gidanka, daga inda ka tattaro kayan sai gidanka, shikenan. A to shikenan, sai a fasa, kar a yi. Allah ya taimake mu. A to shikenan, kar su yi. Yawa, amma ya abu ne wanda yake ya sa ma hankali. Yawa, hankali ya kamata, ba abu ne wanda duk da kayan nan ka tabbatar cewa nata ne, su ma sun tabbatar cewa me nata ne. To a wani dalili sai ka kawo kaya mutanen duniya kowa ya zo ya gani?
Matsalar fa wannan janibin da mata suna rinjayar mazajen.
Na'am.
Idan muka saki namiji miji.
Mata su yi ta yi. Shi yasa suke lalata al'amuran aure. Saboda al'amarin shi aure ga baki ɗaya ba hannun mace yake ba, ita kanta macen ba da ita ake yi. Yawwa, ba ta da wani fawa da ƙarfi akan abin da ya shafi al'amarin aure. To amma duk al'amuran aure yau barin sa yake a hannun mata.
Uwayen
Su eh.
Su ne masu juya abubuwan, ba 'yan matan ba. Za ka samu 'yan matan da za a sauƙaƙa su ba su damuwa.
Na'am.
Amma matsalar wallahi daga iyayen su ne wani lokaci ake samu.
To wannan iyayensu mazan sai su danna matan a ƙasa, ya zama sun fi iyaye matan ƙarfi. Allah ya taimake mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.